To kun ga kenan duk mutumin da yake da abincin kwana biyu dare da rana, duk abin da ya zama ya ɗora a abincin kwana biyu, kai wadatacce ne. Amma in ya zama iya abincin kwana biyu gare ka zai ƙare, to talaka ne kai. Mutumin da yake da abincin kwana uku wane ne? Na mawadaci. To saboda haka duk mutumin da ya zama yana da abincin kwana uku, zakar da kai ta zama wajibi a kansa. Wanda kuma ya zama ba shi da ne abincin kwana uku, to shi za ku ba. To bari mu tafi na gaba. Me ake bayarwa? Tiya ɗaya na dabino, tiya ɗaya na shinkafa, tiya ɗaya na duk abinci. Iya abincin da mutanen garin suke ci shi za a bayar. Yanzu nan garin na Shuwaki me muka fi yawanci? Na masara da dawa shi aka fi yawanci. To tiya ɗaya ta masara za ku bayar adadin 'ya'yan da suke tare da ku. Sannan idan kuma akwai wani abin da yake da kima kamar shinkafa, da shinkafa da masara kuɗinsu ɗaya? A wacce ce tafi daraja? Shinkafa. Wani ya ce masara tafi daraja. Shinkafa? To shari'ar musulunci malamai suka ce idan ya zama da shinkafa za ka fitar, za ka iya ba da rabin sa'i shinkafa ɗaya, rabin tiya kenan na shinkafa. In kuma masara za ka bayar, sai ka ba da tiya ɗaya, saboda darajar shinkafa ba kamar darajar mai masara ba. Amma suka ce abin da ya fi kyau ka ba da ko shinkafa ce, in kana da wadata ka ba da tiya-tiya. To wa ake ba? Wa za a ba? Na? Wa za a ba? Wanda bai da shi. To kaga fa da yawa a masallacin akwai wanda duk za a ba. Da yawa a masallacin akwai wanda bata wajaba a kansu ba, ko ta wajaba akan kowa? Wanda bai da shi ban da shi, amma in dai kana da iko, kana da abincin kwana uku, ta zama wajibi a kanka. To amma wajibin shine malamai suka yi saɓani. Idan ya zama kana da abincin kwana biyu, kwana uku, amma bai kai ragowar da kake da shi bai kai ka fitar da zakar ba, ya za ka yi? Shine suka ce in kwano uku ne ya ragowa a abin da kake da shi na kwana na uku, kwano uku nan za ka ɗauka ka ce to da ni kaina da matata da ɗana wannan, sauran fa, sauran to ko ai ba ni da shi, Allah bai bani ba. Saraka to iya kwano uku za ka fitar, sai ka fita ka nemi wani.